Amma ba'at, ya ku yan uwa musulmi, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imominsa mabambanta wayanda ba su kirguwa a gare mu. Insha Allahu hudubar mu a yau za ta yi tsokaci ne akan sashe na wata wasiya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa al'umma, wannan al'umma ta mai girma. Faɗar ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah shine Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wanda duk yake so ya yi duba zuwa ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce a kanta akwai hatimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya karanta wayannan ayoyi masu girma wayanda suke a cikin Suratul An'am. Abu na farko shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa ka ce ku zo in karanta muku ababen da Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya haramta muku. Gajeren ababe in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar mai tambaya ya tambaya menene wayannan abubuwa, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce abu na farko shine Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da Allah da komai, ku bautawa Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Duk abin da ka samu a duniya idan baka samu musulunci ba baka samu komai ba, da kuma ka rasa komai na dattin duniya amma ka samu imani kana da tauhidi, kai ne mai arziki, kai ne wanda ya samu komai. Allah ka tabbatar da mu a musulunci, ka tsare mu daga ainihin wato auka mashirka muna sane ko kuma ba mu sane. Allah ka tsare mu da imanin mu. Shine abu na farko, wanda wannan shirka ga ta nan zai yawa mutane na aikatawa kuma da gangan suna sane, sun san girmanta, sun san muninta, sun san irin shiri da tanadi na raɗaɗin azaba wanda Allah subhanahu ta'ala ya ga dukkanin waɗanda suka mutu ainihin wato suna shirka. A nassin Qur'ani Allah ya ce ba ya yafe zunubin shirka. Wane ne abba ya yafe? Shine wanda ya mutu yana yi bai tuba ba. Amma idan da kana biyar bokaye da mallaman tsibbo, ana ainihin wato shirka, ana ainihin wato tsibbace tsibbace, ka ji wa'azi ka tuba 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 mai kyawu, tabbatar nasuha ka dawo, to insha Allah ta'ala Allah zai yahi maka, domin ya ce kar mu ɗebe kwaɗayi daga rahamarsa, lalle shi mai gafarta dukkanin zunubai ne. Abu na biyu shine Allah subhanahu ta'ala ya ce wa bil walidaini ihsana, kuma a kyautata ma uwaye. Wannan kira ne musamman gare mu matasa. Lallai yi ƙoƙari ka kyautata ma mahaifinka, yi ƙoƙari ka kyautata ma mahaifiyarka, yi ƙoƙari ka kyautata ma dukkanin wanda yake akan mizani na ainihin wato ya kai ya zama ainihin wato mahaifi ko mahaifiya zuwa gare ka. Annabi Muhammad ce baya daga cikin mu wanda baya girmama ainihin wato manyan mu. Saboda haka ya ku ɗiya, ku zare damtse wurin kyautatawa, wurin ainihin wato yi ma uwaye hidima, musamman irin wannan lokaci. Kada babanka yana ta neman yaya za a iya ciyar da kai da ƙannanka da uwayenka, amma babu ruwanka da tausayawa ko ba shi gudunmuwa ta kowace irin hanya. Daidai lokacin da dattijo ke wahalar neman abin da zai ci, yana neman gumi da za a dafa muku abinci, bai da kwanon gumi guda ya ƙari ne, amma kai ga waya hannunka Tecno ta naira 200,000, 150,000. Wallahi ka ji kunya kuma baka zama ɗa na gari ba, domin me baka taimaki uwayenka ba. Kada ka bar babanka cikin tsumma. Juma'a an ce gobe juma'a gaba ne yana ta faɗuwa, yana jin tsoro, bai da riga da zai sa hito masallaci, amma kai ka sayi riga gizna shadda ka barke ka sa ka hito kana kurin banza, amma baka yi babanka sutura ba. Uwayenmu mata lalle a kyautata musu. Wannan kuma umurni ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ubangiji ya ba da iko a gyara. Allah ya ce abu na uku shine kada ainihin wato ku kashe 'ya'yanku min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, kada ku kashe ainihin wato ɗiyanku domin me jin tsoron talauci. Allah ya ce arzikinku da nasu duka yana hannunmu, mu ne muke ciyar da ku baki ɗaya. Wannan farkon al'amari lokacin jahiliya ana kashe ɗiya mata, da an haihi yarinya aka ce mace ce, sai babanta ya gana ya turbuɗe ta ya kashe ta, domin me yana ganin wani abin bakin ciki ne a ce a gare shi ya samu ainihin wato ɗiya mace. A wannan lokaci kuma ana a family planning, sai ka ji mutum ya ce ai bai yadda ya tara ɗiya bone ya ce shi, ya za a yi a ce shi kamata yanzu ɗiya ne bakwai, ɗiya ne takwas, a'a yaro guda yaro biyu ya ishe shi.
Wannan kuskure ne. Mun ji Allah ya ce da ku da ababen da kuke haihuwa dukkaninku abincinku yana wurin Allah. Allah na cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba, ba wata rayuwa mai rayuwa a doron ƙasa ƙwaya ɗaya face abincinta yana hannun Allah subhanahu wataala, shine yake bayarwa. Kuma ai yanzu kun sani akwai ma'aikatan gwamnati masu aiki. Ka san ko nawa kake ansa, ka san albashin ka ko sati guda bai maka, amma ga yanan cikin ikon Allah, Allah ne a riƙe da gidan, babu radda ba a yi tuwo ba. Akwai 'yan kasuwa cikin ku, ka san jarin ka bai kai ya karya ba, da za a ce a tasa shi gaba a can bai ma wata biyu kun tanye shi, amma ga yanan kullun duk tsananin rayuwar nan kullun ana tuwo gidanka. Wannan aiki ne na Allah, mu gode ma Allah, sai Allah ubangiji ya ƙara muna. To Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku domin jin tsoron talauci. Allah ya ce shine yake azurtawa, abincinku da abincinsu duk ainihin wato yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ainihin wato ku kusanci alfasha, zina, liwaɗi, maɗigo, dukkan wayannan ababen guda uku suna ɗaukar ainihin wato alfasha. To kada ainihin wato ku kusance su na abin da ya bayyana gare su da kuma abin da ya ɓoye gare su. Zina Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ya ce kada ma a kusance ta. Namiji na biɗan namiji, wannan bala'i ce, wannan wata jarima ce babbar ƙazama, wannan wani abu ne wanda yake cike da ƙazamta, wanda hatta dabbobi ba sa yi. Annabi Muhammad ya ce tunda aka halakar da waccan al'umma ba a sake ainihin wato zuwa da wannan al'amari sai wannan al'umma. Mun ko ga irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari yayi da su masu aikata ainihin wato wannan ainihin wato mummunar ɗabi'a ta luwaɗi. Allah ya tsare mu ya tsare ta mu zuri'a. Haka daga cikin mata masu maɗigo, mace ta je ma mace yar uwarta, shi ma duka wayannan ababai ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya hana. Allah ubangiji ke mana arziki na hannuwa. Wayanda suka ainihin wato faɗa ma wayannan miyagun ƙaddarori, Allah muna roƙonka Allah ka shiryar da su. Allah ya ce kuma kada ku kashe rayuwa wadda Allah subhanahu wataala ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi na musulunci. Jinainai shari'ar su ita ce shari'a ta farko wadda za a fara ainihin wato yi gobe kiyama. Idan ka zubar da jinin wani ka kashe shi, a farfajiyar kiyama zai zo da kai gaban Allah ce Allah ga wani tambaye shi me na yi masa ya kashe ni. Wannan zubar da jinin yana daga cikin abin da ya sa ba mu zaune lahiya. Ana zubar da jinin bayan Allah ba dare ba rana, ana kisa, kisa na zalunci. Mutane ba su ji ba su gani ba, a shiga gari da bindigogi a yi ta halbi, a yi ta halbi, a kashe su, kuma shi kenan an kashe banza ba a komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan bala'i ne mai girma, zubar da jini, jinin musulmi a doron ƙasa, a ce ana kisan bayan Allah a ƙasa wadda take da ainihin wato jagoranci da shugabanci. Ya ku yan uwa musulmi, shin ba za mu dawo ba mu yi ma wannan matsala kallon ta natsu? A ce a irin ƙasa babba da Najeriya da ake da jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda da wani kaki ma baka taɓa gani ne ba, amma matsalar nan ta ƙi ta ƙi canyewa. Shin ashe wannan bai isa mu gano cewa mu koma ma Allah ba? Allah Ubangiji ya muna maganin wannan matsala, wannan kisa ɗin da ake ta yi. Kuma ku lura, hatta kashe-kashe da ake yi a cikin gari, ka ji wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe, kaɗan abin da bai kai ya kawo ba sai ka ji an ce wani ai ya kashe wani. Wata rana ma cikin gari wani daga gardama ya ɗauki almakashi ya soka ma ɗan uwansa. Kuma ba wani mutum wanda zai kashe ɗan uwansa fa ce minti guda na farko da rai ne fita sai ka koma cikin nadama. Yana faɗuwa za ka fara nadama, ba ka sake samun zama lafiya. Saboda haka ya ku bayan Allah, a nisanci faɗa da makami, a nisanci yunƙuri na kisan juna kan abin da bai kai ya kawo ba. Allah Ubangiji ka shiryar da mu. Wayannan masu kisan bayan Allah a gabacin Sokoto, a Kaduna, a Zamfara, a Katsina da duk a ko'ina Najeriya, Allah muna roƙonka Allah Ubangiji ka isan ma musulunci da musulmai a kansu. Allah ka kama mana su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. To ba a kashe rayuwa sai rayuwar da Allah subhanahu ta'ala ya ainihin wato ce a kashe ta bisa da haƙƙi na musulunci. Mutum ne ya kashe mutum, to a kashe shi. Mutum ne an hakama yana irin aikin mutanen Annabi Lut, baligi mai hankali An kama shi ya luwaɗi, to yanzu hukunci ne ainihin wato kisa da wa'yansu hukunce-hukunce wanda wani lokaci za mu kawo su. Amma ko kisan wane ne zai kashewa? Mu ɗaya ne za mu cewa yi ga yana a buge? A'a, hukuma ce za ta kashe, ba kai ne za kashewa ba. Kai talaka ba a sa ran kowa hannunka ba, ba a sa kan kashe kowa hannunka ba. Hatta malamai masu wa'azi, iyakarsu malamai su yi wa'azi, abu kaza da aka yi bai da kyawu, haramun ne, hukunci ne, hukunci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe. Amma malami ne zai kashe? A'a, hukuma ce za ta kashe. Allah ya ce wa'annan ababen su ne wa'anda Allah subhanahu ta'ala yake muna wasiya gare su, ko da mu ainihin wato za mu yi hankali ainihin wato mu lura da wa'annan abubuwa. Allah ya ce kada ainihin wato mu kusanci dukiyar maraya sai akan ababe waɗanda suke masu kyau, sai shi lokacin da wannan maraya ƙarfi ne ya kawo. Marayu kala biyu ne: akwai marayan da an mutu bai aban mai komai ba, yanzu ku musulmai ku ne za ku ɗoka ta, ku za ku kula da shi, yan uwanai. Akwai musulmin da akwai marayan kuma da an mutu an ban mai dukiya mai yawa. Wata rana na ga wani yaro ana yi mai bidiyo, an ka ce mishi ina uwayenka, ya ce an kashe, ina mamakka, an kashe, ina babanka, an kashe, ina yan uwanka, ya ce bai da yan uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. To akwai ire-iren wayannan marayu, kuma akwai marayu wayanda an ban musu dukiya, dukiyar kuma an ban musu ita daidai sa'a da suke da ƙananan shekaru wayanda ba su balaga ba. Sai a samu wani daga cikin makusanci sai a bashi takalihin dukiya, to ga ta nan ya kula da wannan dukiya. Wannan dukiya haramun ce ya ci ta, ba zai ci ta ba. In yana iyawa gaba ɗaya ya tattara su ya aje musu abin su banki, ya ɗebe hannu ne, ran da ƙarhin ku ya kawo bayan shekara 18, 20, banki ta baku dukiyar ku, ya aje musu takardu. In ya yi kasuwanci da ainihin wato dukiyar, lokaci bayan lokaci ana dibawa a gani mi an nan ƙasa, ga uwa ga abin da an ka samu, kuma ga abin da an kashe wurin neman wannan dukiyar wanda shi ya taba, amma ga riba. Kila an mutu an ban ma yaro naira miliyan 20 yana shekara 3, kai kanin ubanai ka tafiyar da wannan dukiya, ran da ya kai shekara 20 to ka ce mai ga naira miliyan 20 ɗinka, kuma ga wata naira miliyan 20 riba wadda an ka samu. Wannan shine amana. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah ya ce wa aful kaila wal mizana bil qist, kuma ainihin wato ku cika sikeli da ma'auni da adalci. Ma'auni a cika da adalci. Duk wayannan ababen suna daga cikin ababen da mun ka sake su sai mun ka faɗa matsala. Yanzu a biranen mu za ka ga ba ƙauye ya ainihin wato auno wake ne da can gida ƙauye kwano 20, ya tabbata ya auno ya azo ainihin wato ga mota ya kawo birni ya sai suwa. Yana hitowa mota sai wani ya tare shi, mina na wake na ina saye, kwano nawa? Na 20. To sai na auna. Sai ya auna shi ya lalata shi ya meshe shi kwano 19, ya ce ai kwanan ku na ƙauye ba su da kyawu. Ya biya shi kwano 19. Shi wannan bawan Allah ya tabbata kwano 20 ya auno, yanzu ya meshe shi kwano 19. Kuma in an jima in zai sake aunan ma wani shi mai saye, sai ya sake daga daraja ta ya meshe shi kwano 21 ko na wancan haka nan. Allah na magana da masu ire-iren waɗannan ɗabi'a yana faɗin ala ya zunnu ulaika annahum mab'usun, su ba su tunanin cewa za a tayar da su kiyama. Allah ubangiji ka ba mu ikon gyarawa, ka ba mu ikon tabbatar da adalci a wuraren kasuwancinmu, a wuraren ayyukanmu, a gidajenmu, a duk wuraren da muke mu'amala yau da kullum. Allah ka ba mu ikon tabbatar da adalci. Allah ya ce bai azama ainihin wato wata rayuwa sai abin da take iyawa. Kuma idan za ku yi magana ku yi adalci. Idan za ku yi magana ku yi adalci. Idan za ku yi magana ku yi adalci. Kada ainihin wato ƙiyayya da ta shiga tsakaninka da wani kan wata matsala ta sa magana ta taso ka kasa mai adalci. Kada bambancin siyasa na jam'iyya ya taso za a yi magana da wani ka kasa mai adalci. Kada bambancin ra'ayi na wani abu na rayuwar duniya ya haɗa ka da wani ka kasa mai adalci. Allah ya ce magana adalcin nan ko da ko ainihin wato akan 'yan uwanka ne. Malamai suka ce ko da ko akan 'yan uwanka ne, ko babanka ne ke rigima da makwabci ne kan wata kwarkwada ko kan wata gina ko kan wani abu, kuma kai ka san mahaifinka abbe da gaskiya, so yi ƙoƙari ka lurar da baba cikin ruwan sanyi, cikin girmamawa da mutuntawa. Ka lurar da shi domin me? Ka raba shi da fitina, ka raba shi da ɗaukar haƙƙin da ba na shi ba. Shine ka yi adalci. Amma ya zaka yi cikin mutuntawa da girmamawa da darajtawa?
Saboda shi babanka ne. Kada ƙiyayya da wasu mutane ta sa ku kasa musu adalci. Duk abin da za ku yi, ku yi adalci. Da wannan nake kira hatta ga 'yan uwanmu matasa da suke riƙe da ainihin wato wayoyi na social media ana rubuce-rubuce. Wallahi ba wani abu da zaka rubuta a WhatsApp, ba wani abu da zaka rubuta a Facebook, ba wani abu da zaka rubuta a Twitter face Allah ya yi maka accountability akan shi, sai Allah ya tambaye ka akan wannan abin da ka rubuta. Saboda haka ya rage naka ka san menene kake rubutawa. Allah Ubangiji ka ba mu ikon rubuta alkhairi, ka ba mu ikon yada alkhairi. Kuma alkawali na Allah subhanahu wata'ala ku cika shi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake muku wasiya, ko da ainihin wato za ku azabtu da waɗannan ababe da Allah subhanahu wata'ala ya lisaho muna tun daga gaba ta farko har zuwa wannan gabar. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa anna hadha sirati mustaqima. Kun ga wannan hanya ita ce kadai hanyar Allah mai kakkiya, duk wanda ya batta ya bi wata hanya wadda ba ita ba ya ɓace. Musulunci, tsayuwa akan alkitabu was sunna, duk abin da ka bi wanda ba wannan ba sunan ka batacce. Addini a wurin Allah addini ƙwaya ɗaya ne taktilo, shine addinin Islam. Allah muna gode maka da kai mu musulmi. Allah muna gode maka da kai mu musulmi. Allah ya kai muna arziki mu mutu muna cikin musulunci. Wannan hanya ita kaɗai ce miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bita, ku tsayi akan wannan hanya, kada ku bi wa'yansu 'yan hanyoyi waɗanda ba ita ba, waɗanda hanyoyin za su raba ku da biyar wannan hanya ta Allah subhanahu wata'ala, su yi muku jagoranci zuwa ga mahalaka. Duk wanda ya bi wani addini, duk wanda ya bi wani addini wanda ba musulunci ba ya halaka. Hanyoyi annabi ya ce addini zai rabu, zai rabu, zai rabu, zai rabu 72 ko 73. Amma wannan hanya ita kaɗai ce miƙaƙƙiya, wace hanya ce wadda shi da sahabbai suke a kanta. Allah ke muna arzikin tsayawa akan wannan hanya ainihin wato miƙaƙƙiya ta musulunci. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake ainihin wato yi muna wasiya da shi, ko da za mu kasance mu samu takawa, mu zamanto cikin masu tsoron Allah. Allah ka yi muna wannan arziki. Ya ku bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu yawaita ainihin wato addu'o'i kan matsalolin da muke fama da su. Muna roƙon Allah Ubangiji shi taimake mu, ya tufa muna asiri, ya muna arzikin cikawa da imani, ya ba mu rahamarsa nan duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka bayinka daga cikin mu waɗanda ka anshi, Allah Ubangiji ka ji kansu, Allah ka yahe musu, Allah ka yi musu rahama. Allah Ubangiji idan ta mutuwa ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى صلاتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، أيها المسلمون، إن خطبتنا اليوم سوف تتحدث عن بعد وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أمته، حيث يقول الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود في الحديث الذي رواه إمام البخاري عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: من أراد أن ينظر إلى وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم التي عليها هتمه فليقرأ هؤلاء الآيات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا نفسا التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فأدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين في كل مكان فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.